Kamar wani hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa hatta ga wa fi buɗe ahadukum sadaqa, ga farjin ɗayanku akwai sadaka. Sahabbai abin ya ba su mamaki, manzon Allah mutum ya taya biya buƙata ta ga iyalinsa kuma a rubuta mai lada. Annabi ce ya kake gani da ya sanya farjin nan cikin mahallin da bai halatta ba yana da zunubi? Yace to haka in ya sanya farjin nan cikin inda ya halatta yana da lada. Ka biya buƙatar ka kuma a baka lada. Ka yi ƙiyamun laili. To ga ku matasa kun bace bari. Ba ku ƙiyamun laili na sallah, ba ku ƙiyamun laili wancan da aka yi da kwance. Ba ku komi, iyaka ku iyaka chatin da daddare. Ta Allah shirin da mu. Wannan gatancin hukun san dalilin samun sa albarkan mai gidanmu. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan gata Allah ya yi mana albarka Annabi, sannan wani maki Allah ya zo ya ce wa kiya muka da Annabi Muhammadu. Allah shi isan muna gare shi madalla. Wai kiya muka da Annabi. To shi kuma daga soyayya kun ba mu ga abin da yawa Annabi Muhammadu wanda ba mu yi ba. Mun ma fi shi biya ta yau in ana bi dan mabiya Annabi Muhammadu zuwa za a jawo wa mu ahli sunna. Yanzu in mutun ya zo misali da askakken gemu ko da wando bi kike har ƙasa, ya ce ba da sallah zai yi masallacin don Allah ba ku shakku game da shi. In dai ba ma'aikacin force ba ne, kila ɗan sanda ne ko soja ko immigration, waɗannan dai da sai da gemmansu ga gwamnati. Ba ku jin wata kyama cikin zuciyarku. Saboda me? Saboda ya saba ma sunna. Waɗannan abubuwan da bai bi duk sunnoni ne. Mu ne an riƙe da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai za a yi adalci, wai kuma mu an makiyanai. Kasan dai iyakar zalunci annan. Rashin ta faɗi ne. Ɗan ƙwaya, wai ‘yan ƙwaya suke son manzon Allah. To, ka kawo mana hadisin shan ƙwaya. Ƙwayan nan da hake sha kawo, in dai kai masoyi manzon Allah ne. In kana hubbuka sadiqan fa ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai sun kada manzon Allah gaskiya ne, lalle za ka wa manzon Allah da'a ko? Domin al'adar masoyi yana da'a ne ga masoyi. In ka ce kai masoyin manzon Allah ne, mi za mu fara dibi? Halayenka, sunnonin da ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai shan ƙwaya kai dan ƙwaya ko dan daga, in dai kai masoyi manzon Allah, kawo mana hadisin shan daga. Ka ce kayi moli gudan kato ka zuke ka dawo ku masoya manzon Allah. Ni manzon Allah kai da kai. Ba ta iri. Mu ne na ko ba ku so mu ne na manzon Allah. Don haka duk yadda duk kasafin da za ku yi ku yi ta yi. Kowa ya san ƙarya kuke, kuma ko ku kun san ƙarya kuke yi. Yau in ana bi dan masoya manzon Allah mu ne nan da Najeriya mu ne. Kuma duk ƙasar da ka zo ƴan uwanmu su ne masoya manzon Allah, mu ne masoya, don mu an riƙe da sunna ta jabin jabin. Ka gani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Alama son Allah, in dai kana son Allah to abi manzon Allah, ku bi ni in ji manzon Allah. Babu ruwanka da manzon Allah, makaranta ma baka zuwa. Sallah irin tawa an ka ce ayi irin ta manzon Allah, tsakaninku da Allah Najeriya in an ka ce ma kwatanta sallah irin ta manzon Allah, suwa za a cewa? Su Bello ya za a cewa mu. Da ganin sallah ta dai ka san tahi kusa ga ta manzon Allah bisa ga dan gargajiya ko dan dariƙa. Ba ruwansu, bi ruwansu da ƙa'idojin sallah, iyaka dai su suna yin ta gado, an gada a yi haka nan shi ke don su yi tafiya. Azumin mu irin na manzon Allah, hajjin mu irin na manzon Allah, auren mu irin na manzon Allah. Dan izala ya isa in ya tashi aure ya cika akwatin ne? Ya isa? Bai isa ba. Ku zo ku bincika saboda biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na yi aure kuma na aurar. Ni ban taɓa yin akwati ba, kuma ba a taɓa akwati an kawo gidana ba. Ana cewa wai wani abu ICD sai da baya ma na san IC I love, wacce shiga taka aka ce ma IC I love. Wai a rage, ni ce a rage ai da ma mu ba mu yi. Ni in kan nemi ɗiya ta jikka guda ta minti ba kawowa. Ba azaba komi illa sadaki. Ku te ku tambaye duk wanda aure ɗiya na ku jami sun haka bancin sadaki sun kawo wani abu. Sadaki kawai. Don me shi ni karanta?
Ga ƙa'ida mijinta ya kamata ya mata kayan ɗaki, amma tunda mawadaci nake, Allah ya sani ba maciyaci nake ba. Ni kawa ƴaƴa na kayan ɗaki. Wannan kuma ai ba mijin niwa ba, ita niwa. Nata ne, don ta san tana da uba mawadaci. To, kuma wallahi ƴaƴana ban taɓa, duk ƴaƴan da nawa aure wallahi ban taɓa sayan koda langa guda na aje saboda auren su ba. Sai ‘yan an tashi lokacin nan nika in ɗebi kuɗi in bai a tai a sau kaza, in tai in sau kaza, in tai in sau lokaci guda a ɗauka sai a kai ta da su. Saboda na isa. Kaga mutum ya sai ‘yan kaya ya ajiye sai wannan talauci ne malam, baka isa ba. To Allah ya shirya da mu. Madalla, don haka mu an mabiya manzon Allah. Sai ka tambaya ka ja. In mun ka tashi aure irin na manzon Allah muka yi. In za mu aurarwa yadda manzon Allah ya aurar da ‘ya'ya dai haka muke yi. In an ka tashi addu'a suna irin na manzon Allah muke yi. Kaga wasu har da kati aka katin gayyata zanen suna. Idan ka samu ka mana hadisin zanen suna. Tunda kun ce ku an masoya manzon Allah. Mai taro addu'a so kawo mana ga katin nan ana gayyata ku yan uwa da abokan wurin zanen sunan da yadda an ka haifa mallawa da ƙofar gidawa. Kawo mana hadisi na zanen suna. In ka yi ƙarya ka Musailama ba za ka kawo shi ba. To ya an kai manzon Allah daban kai daban kuma ku akai an masa wuyan nai. Ni ko ina nan biye da manzon Allah sa duk inda ya aza kafa ta in azatawa ina nan biye da sau da kafa. Ban yadda in goce daga manzon Allah kuma ni an maki ne. Wa iya zalunci tilka idan qismatun diza. Wannan zalunci ne. Ku yi tayi mun baku da Allah. Amma dai ku sani yanzu lokacin demokuraɗiyya muke. Da wani wawan gwamna, da wani wawan ɗan sanda, da wani wawan soja, kowa muna da. Can da wuri ne ake cewa a yi muna indakanu, yanzu magana indakanu ta wuce. Kowa muna da. Shugaban ƙasar Najeriya wanda ya sauka almajirin Bello Yabo ne. Kun san da haka nan ko ba ku sani ba? Muhammadu Buhari nan yaka aikowa a lokacin na ana kaset, sannan babu social media. Mutum yaka aikowa nan ne ga ya ji an ce an yi sabo a bashi. In sa Malla Hamza ya gurzo a bashi a tai a kai mai ya zanna ya saurara. Iyaka da ya kai ga mulki na ya kama bai san da ni ba. To, don haka ku shiga taitayinku, magana cewa wai sai an yi kaza sai an yi kaza, wannan duk ƙarya ce. Inda hannun kowa haka Najeriya hannunmu na iya kaiwa. In kuma akwai mai musu to mu gwada tsawo. Duk mai musu mu gwada tsawo kuma ko shi wane ne. To Allah ya shirya da mu.